Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda marubuciya Mrs Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Fatima take cewa, "Ayodele, ni fa na fara jin tsoro. Komai ke kin san shi? Wai kin san da mijin Aisha bai taɓa wanka ba tunda suka yi aure?" Ina ruwana, can ta matse musu. Ai kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Ya za ki ce haka, ita ɗin fa ƙawarmu ce. Na yi tsaye sannan na bata amsa da, "Fatima, kuɗin halal da kin gansu kina ganewa. Ta yaya mutum zai zama multimillionaire a cikin 'yan watannin da ba su taka kara suka karya ba? Zuwa Lagos shi ke kawo arziki? Wa Mansur ɗin ya fi da zai dawo da wannan uwar dukiyar? Amma fa kamar sai na ji ta ce sun jima suna soyayya, ƙila ma neman kuɗi." Na yi saurin katse ta da, "Har kin manta bala'in da ya baki kika ci kika kusan mutuwa ko? To an gaishe ki mai kwanyen kifi." Ta yi dariya tare da kai min dukan wasa ta ce, "Ni ce mai kwanyar kifin? Eh mana, tunda komai sai an yi miki dalla-dalla, ke ba za ki iya ganewa ba. Jiya Aisha ta kira ni in ba ta shawara wai ya za ta yi ta saka Mansur ya yi wanka. Ni kuma na ce kawai ta jiƙa shi da ruwa." Fatima ta faɗa tana dariya. Wani uban birki na ƙara yi na ce, "Ke kika ba ta shawara? Me aka yi kuma?" Zan ba ta amsa sai ga Dr. Jalil, don tuni mun iso bakin wurin aikinmu. "Daga ina kuke?" Babu wacce ta ba shi amsa, sai ya ci gaba da cewa, "Ayodele, mu je, ga Alhaji Ashir can ya zo ganin ki. Ke kuma Fatima ki koma bakin aiki, akwai sabbin 'yan koyo da suka zo yau, ki koya musu yadda ake saka tiyan fitsari da kuma saka ƙarin ruwa." Fatima ta yi gaba, ni kuma na bi bayanta da kallo ina tuna mafarkin da na yi a jiya. Domin kuwa kamar yadda ta faɗa min ta bai wa Aisha shawara, sak haka na ga abin a cikin mafarki da kuma abin da zai same ta ita da Aishar. Jiki a sanyaye na bi Dr. Jalil har ofis ɗinsa. Alhaji Ashir ya saki ƙayataccen murmushi ya ce, "My Ayo, tun ɗazun nake zaman jiran ki, wayarki kuma layin ya ƙi shiga. Ina kwana?" Shi ne abin da na ce, ya amsa cikin sakin fuska yana mai nuna min kujera. Na zauna tare da yin shiru ina jin bugun zuciyata na sauya tsarin gudu. Dr. Jalil ya fita ya bar mu mu biyu. Alhaji Ashir ya kamo hannuwana duka biyun, da sauri na zame su. Ina mai kallon sa cikin ido. Sai ya sauke ajiyar zuciya yana mai cewa, "Dr. Jalil ya min bayanin ki, ban damu ke ɗin Kirista ce ba, kawai auren ki nake son yi don har ga Allah kin yi min. Shi ya sa ka kama hannuna? Ko an ce maka waɗanda ba Muslim ba ba su da aƙida?" Na tambaye shi a jere don na fa ji haushi. Da sauri ya girgiza kai ya ce, "Wallahi ba haka ba ne, sam hakan ba ɗabi'ata ba ce. Amma ki yi haƙuri, kar ki yi fushi da ni, ina son ki, shin za ki aure ni?" Wani irin ras na ji, tuni yawun bakina sun ƙafe. Na girgiza kai na ce, "Ai shi aure ba kayan wasa ba ne da za a ɗora su lokacin da duk aka buƙata. Gina shi ake kan turba mai kyau tare kuma da fahimtar juna." Ya saki murmushi ya ce, "To na ji, fasihiyar matata. In kin tashi daga aiki gobe ki kira ni, zan kai ki gida da kaina." Na tashi tsaye ina mai cewa, "Okay, to insha Allah. Kika ce kuma ba musulma ba ce amma kike kiran sunan Allah?" Na saki murmushi na ce, "To ai komai na duniya sai da yardarsa yake tabbatuwa. Sannan ka sani Kirista da Musulmi duk Ubangijinsu ɗaya ne. Kuma 'yan magana na cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke sa farin kai. Tunda na tashi cikin musulmai na gan ni, ai dole na saba da wasu ɗabi'unsu." Shi ma ya miƙe tsaye yana cewa, "Tunda haka ne zan je kuwa kasuwa na ɗinka miki hijabai. Don Allah ya yi ni da shegen kishi, ina jin takaicin ganin ki a haka. Duk abu a kalle min ke, duk abu a kalle min ke." Ina dariya na fita daga ofis ɗin, a ƙasan zuciyata kuwa ina jin wani yanayi da ban san mene ne ba. Amma kawai na danganta shi da sabon al'amari, kasancewar yau namiji ne ke faɗa min ya damu da ni. Ina shiga ciki na tarar da Aisha da Fatima sun daddage sai koya wa sababbin zuwa yanda ake yin aiki.
Fitowa ne na koma ɓangaren gidan yara, ashe da rabon na yi babban kamu. Shi ne na shigo. Wani yaro na gani ya rame ƙamas, babu komai a jikinsa sai fata bisa ƙasusuwansa. Za ka iya ƙirga iya ƙasusuwan shi. Jijiyoyinsa duk sun fito dai, sai ƙaton kai kamar ɗan ruwa. Likitan da ke ƙoƙarin saka masa ƙarin ruwa na dakatar, ina mai cewa ko kin cake shi a nan ba za ki samu jijiya mai kyau ba. Bar shi ya huta. Bar shi ya huta, ruhinsa duk ya galabaita. Ban sani ba ma me ya ji a cikin muryata da ya saka shi yunƙurin kamo ni. Na miƙa masa hannu, ya ɗaura shanyayyen hannunsa a cikin nawa, na kuwa jinƙe shi ina kallon sa cikin ido na ce, "Da me da me kake ji?" "Ciwon baya," yaron ya ban amsa, wanda ba zai wuce shekara 3 zuwa 4 ba. Na saki murmushi na ce, "Daga yau zai bari, ka ji ko? Meye sunanka?" "Faisal." Wata mata wacce nake kyautata zaton uwarsa ce ta ban amsa, bisani ta ce, "Tun da muka shigo asibitin nan lamarin ya ida caɓewa, bai ƙara yin magana ba sai yau. Tun yaushe kuke nan?" "Satin mu 3. Wannan babbar likitar har za ta tura mu asibitin reference, sai kuma wata ta ce a'a, a bar mu a nan." "Dr. Halima ce ko? Wata fara?" "I, ita." "Ita kuma wacce ta hana ɗin fa?" "Ta tsufa sosai." Na sake jefo mata tambayar, shiru matar ta yi tana mai kallon ƙofa. Hakan ya sa na waiwaya baya. Majora ce, ita ma tana da babban matsayi sosai a asibitin nan. Kusan ma zan ce iyayen iyayenta da su aka kafa asibitin. Ido cikin ido muke kallon juna da ita, kallo ne take min mai cike da tambayoyi kamar su yaya za ki min haka? Mene ne dalilinki na shigowa gonata? Na taɓa takura ki tun zuwanki asibitin nan? Duba na na maido da yaron, ganin Majora ta fita, na gyara masa kwanciya. Sai a lokacin na kira nurse na ce, "Je ki kawo min allurar barci. Ita ce daman zan yi masa tun ɗazun Majora ta ce a yi." Na saki murmushi na karɓi allurar na ƙura wa ruwan cikin ido, bisani na ce, "A ina aka samu wannan ɗin? A bani wacce ba a fasa ba." Jikinta na ɗan rawa ta bani, na yi masa allurar, ban fita ba sai da ya yi bacci. Direct office ɗin Majora na nufa, sai dai a rufe, raina ne na ji mugun ɓaci. Tuni kaina ya fara juyawa. Majora na tsinkaya can cikin wasu flowers da ke ɗan nesa da ofis ɗinta, cikin ƙwarin izzata na nufe ta gadan-gadan. Sai dai wayata ta ɗau ringing, ina dubawa na ga sunan Baba Garba. Gabana ya faɗi, wato aiki biyu sun faɗo min lokaci guda. Ban karaya ba na isa gare ta cikin bayar da umarni na ce, "Majore, ki bani abin da kike ƙoƙarin adanawa, kar ki min gardama, kin san da na san da zamanki ba sai mun yi jayayya ba." Ta miƙe tsaye tana cewa, "Me zan baki ke? Ban son iskanci, ni sa'ar ki ce?" Yadda Baba Garba ya matsa min da kira ya saka na ɗaga kiran, muryarsa na cikin rawa yana cewa, "Madam, na kasa hana shi, tuni sun shiga an fara yi mata wanka. Please ki taimaka." Na yanke kiran na maido duba na ga Majora, tabbas in na ƙara mata ko da minti 5 ne za ta iya kashe shi, don saura ƙiris ta shanye jinin jikinsa. Haka kuma in na bari aka fita da gawar matar can, shi ma na jefa ta cikin cakwakiyar matsala. Ni kaina ban san ya na yi ba kafin na hura ma Majora iskar bakina ta faɗi nan. Da sauri na nufi mutuware. Tun daga nesa na tsinkayi wani mutum wanda nake kyautata zaton shi ne ƙanin Hajiya Baraka, sai waya yake yi. Baba Garba na gani ya min alama da ido. Ɗakin na buɗe na tarar da wasu mata biyu na yi mata wanka. Wa ya ba da izinin bayar da gawar da bata kai awa 5 ba? Ku dakata da wankan nan, a ƙa'ida sai lokacin da aka ɗiba ya cika. Kamar wanda na yi wa asiri suka kuwa tsaya tare da fita. Ke? Na ji muryarsa daga bayana. Mun zo yin wanka ne kawai, amma a ƙa'ida sai da maraice. Ya faɗa lokacin da na juyo muka haɗa ido da shi. Okay. Su zo su ida wankan. Na faɗa ni ma. Matan suka shigo suka yi mata sutura, ina nan a tsaye sai roƙona take a kan na taimake ta. Ina fitowa na gan shi a zaune dafe da kai, ɗaya daga cikin matar ta ce, "Rabilu, ko ciwon kan ne? Ka je ka sayi magani ka sha. Sai haƙuri, kowa bai wuce lokacin shi." Ɗayar ta karɓe, da wannan uban kuka da ya yi ta rusawa, ai dole kai ya yi ciwo.
Da mamakinsa na koma can ciki, wato duniya sam ba abar yarda ba ce. Ya kashe ta kuma ya fi kowa kukan mutuwarta. Ɗan adam kenan mai abin mamaki. A ɓangaren Majora kuwa, tunda Ayodele ta saka ta doguwar suma ta faɗi nan yashe a ƙasa. Kurma mai baiwa flowers ruwa ne ya ganta, ya je ya shaida, aka zo aka ɗauke ta. Dr. Jalil da Dr. Halima sai ƙoƙarin ceto Majora suke, amma abu ya ci tura. Duk wasu likitoci da aka yarda da aikinsu sun taru duk a kanta, amma banza ma ya fi ta. Fatima da Aisha ana ta dube-dube. Can Fatima ta ce, "Dakta, ina ga a kira Ayodele. Wai ma tana ina? Ta zo yau ne?" Dr. Halima ta tambaya, Fatima ta amsa da i, bari na je na kirawo ta. Sai ta fita. Na dawo daga mutuware. Daga can na gamu da Fatima, ta ce min kamar na sani dama na ce kina nan. Ko da na ga 10 ta buga. Kin ga, zo ki ga Majora ce kwance, an rasa gane matsalarta. Na saki murmushi na ce okay. Muna shiga cikin ruhin Majora da ya fara gajiya ya fara zubar da hawaye tare da roƙona kar na tona mata asiri. Kurwar yaron na can rufe a inda na ganta. Au, kin saduda? Zan maido ki normal, sai ki je ki maida masa abarsa tunda ba ni na kamo ta ba. Cikin kuka ta ce na yarda. Ayodele, ya kuma kika tsaya? Dr. Jalil ya tambaya. Da sauri na lumshe ido don a bakin ƙofa na tsaya muka gana da Majora a ɓoyayyiyar fuska. Kusa da ita na ƙarasa, cike da dabara na hura mata iska a baki. Nan take ta ja ajiyar zuciya, bisani ta buɗe ido. Tana yin tozali da ni ta yi kukan kura ta shaƙe min wuya tana zagi na, shegiya mayya. Wato kashe ni kika so ki, to Allah ya toni asirinki. Dole ki bar asibitin nan tunda ba ta ubanki ba ce. Cikin jin haushi na lalubo maƙogwaronta na jimƙe ina shirin ciro shi. Dr. Halima ta fashe da kuka tana roƙona akan na bari don sun kasa ɓamɓare ni. Na sake ta na koma gefe, munafuka, sai ta dire ta fice. Dr. Jalil sai faɗa yake min, ita sa'ar ki ce, ko ba a aiki ba ai ta haife ki, ko kuma na ce ta yi jika da ke, shi ne za ki wani maƙure ta. Duk masifar da yake ban ce komai ba, muna nan tsaye sai 'yan sanda suka shigo, wanda ko shakka babu Majora ce ta kira su. Daga baya ta shigo tana mai nuna ni da yatsa, ga ta can, suka sa min ankwa tare da yin gaba da ni. Har na shiga motar su ban ji alamun kuka ba, sai da na tuna ta yiwu ta kashe yaron nan. Murya na ɗan rawa na ce, don Allah ina neman alfarma ku jira na sanar da ƙawata da kuma mammana. An baki minti 5. Da mugun sauri na fito har ban san ina murmushi ba. Na ja Dr. Halima gefe na bata labarin komai tare kuma da Fatima. Ki kula da shi Fatima, kar ki bari kowa ya sake masa allura. Ki zama ganina kafin na zo, yaushe za ki dawo? Fatima ta tambaye ni. Zuwa dare dai, na bata amsa tare da komawa can cikin mota muka tafi da ni police station. Tambayoyi suka min kan ana zargina da maita, na ƙaryata tare da cewa me yasa ita ba ku taho da ita ba. Sai kawai ɗan sandan ya kwashe ni da mari tare da cewa ku saka ta a raga. Suka ja ni da ƙarfin tsiya suka ƙulle ni. Na rintse ido ina tunanin mafita, a yau ina son yin amfani da damata na fara fitar dare kamar yadda mayu da matsafa ke yi. A ɓangaren Mansur kuwa ya azabtu sosai, bisani oga ya bar shi. Bayan ya sami ‘yar nutsuwar ne ogan ke masa yake ce masa, ka taka sharaɗi, ba don kana son matarka ba da na ce ka kawo min kanta. Jibi za ka koma gida. Kafin nan yau ka je mutuware ka yi tarayya da sabuwar gawa wacce aka yi ma wanka da kuma wacce ba a suturta ba. Sannan abu na gaba, ka san yadda za ka yi ka kawo min zufar gawa da kuma guntun likkafanin da aka rufe ta da shi. Abu na gaba da za ka yi shi ne za ka kwana a maƙabarta a tsakiyar kabari biyu. In ka tashi da safe ka kawo min ƙasar daidai inda ka kwanta ɗin. Mansur da ya galabaita sosai da ƙyar ya buɗe baki ya ce, to oga. Yawwa, kar kuma ka manta da sacrifice ɗinka na 'yan mata huɗu. Oga, kamar abin ya min yawa. Ai saboda ma mahaifiyarka ta zo nan ne na sassauta maka. Momi? Kana nufin ta zo nan? Ƙwarai da gaske, ashe ce a ɗayar duniyar. Za ta taimaka maka sosai a tafiyar nan, in ka je gida ka zauna ku yi magana. Mansur ya jinjina kai yana jin abin wani iri. Duk yadda Majora ta so ta ida ƙarasa yaro Faisal Abu ya ci tura saboda Fatima da Dr. Halima sun kasa sun tsare. Wani mummunan ƙuduri ta ɗauka kan Fatima. Goshin magariba cicif na yi nasarar yin bacci. Ta wannan hanyar ce na fita daga cikin gangar jikina na nufi asibiti a cikin mintunan da ba za su gaza 2 ba. Spirit ɗina ne kenan, gangar jikina kuma tana can a ƙulle cikin raga. Ofishin Majora na shiga, na tarar da ita tana tsakiyar bidiri. Duk yadda ta yi zatona ba ta san na wuce nan ba, sai yanzu da ta gan ni. Mugun naushi na kai mata kan fuska, nan take ta mayar da duk jinin da ta tsotse na Faisal. Ban ji tausayinta ba, na tasa ƙeyarta. Na tono kurwarsa ta mayar masa da abarsa, sai kuma na lakaɗa mata shegen duka, don hakan ne ya dace da mayu. Fatima na gani sai gyangyaɗi take kan kujera, na kira sunanta ta buɗe ido, sai dai bata gan ni ba. A zuci na ce, ta haka ne miyagu ke samun dama su yi ta cutar al'umma. Daga nan na wuce mutuware. Inda na tafi don warware matsala, sai kuma na ci karo da wata lukutar masifa. Mijin ƙawata na kama da gawa, hakan ba ƙaramin ɗaga min hankali ya yi ba. Tunani na fara ta yaya zan hora shi. Zuciyata ta bani shawarar na yi abin da zai liƙe a gawar har sai kowa ya gansa asirinsa ya tonu. Sai kuma na girgiza kai ina tuna cewa shi ɗin ko ba komai mijin ƙawata ne, na rufa masa asiri. Sai dai kash, tabbataccen ruhina ya ƙi aminta da haka, dole na hukunta shi kamar sauran mutane. Hasken ɗaki na ɗauke ɗif, wurin ya zamana ko huda babu inda hasken zai shigo. Na jaki na naɗa wa Mansur, na jibge shi da kyau, bisani na cilla shi can jejin nan da ke da restaurant. Daga nan ban zame ko'ina ba sai maƙabarta. Ina shirin shiga. Daga can inda gangar jikina ke kulle na ji ana jijjiga ta, a dole na koma ba don na so ba. Na buɗe idona tarar kan ɗan Sagir. Ki tashi ki yi tafiyarki, ashe ba ki da laifi. Ban ce komai ba na fito. Hankalina sukutun yana can maƙabarta, ko kuɗi ban da ballantana na hau abin hawa. Tafiya na fara da ƙafa, na hango wani layi mai tsananin duhu. Na ga mota tsidim a gabana. Murfinta ya buɗe, nan na yi tozali da Andrew, kawai sai na shiga. Mun yi tafiya mai ɗan tsayi, bisani na ce, ya aka yi ka san ina nan? Ayodele, me yasa kike taimakon mutane alhali suna cutar da su? Shi ne ya jefo min tambaya, shiru na yi na kasa ba shi amsa, daga nan bai ƙara ce min komai ba har ya kawo ni maƙabarta wacce a cikin duniyar mafarkina ita ce na gani. Ki kula sosai, suna da matuƙar haɗari. Shi ne abin da ya faɗa min lokacin da na sauka. Na sakar masa murmushi kawai, bisani na shige can ciki. Ɗan yatsana manuni ne ya fara fitar da haske, na kai dubana sai na ga zoben da Deborah ta bani ne. Tamkar fitilar hannu haka hasken ke min jagora har na tsinci kaina can ƙurya sosai. Maƙabartar tana da girma. Na yi tunanin mutane ne zan gani, sai dai a'a, wasu halittu ne gajeru kamar batirin rediyo. Tare da wasu maguna baƙaƙe ƙirin, sai kiciniyar buɗe ƙabarin suke. Ban farga ba sai gani na yi sun zagaye ni, daidai nan kuma wani darjejen inyamuri ya diro cikin cycle ɗin wutar da ke zobena ya bushe haɗi da tofa min yawunsa a fuska. A nan take fitilun idona haɗi da bama-baman sautina suka. To masu sauraro, a nan za mu dakata.